شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah ta'ala ya kiyaye mu da sharrin bata da sharrin bid'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ka duba kissa Ashabul Kahfi, me Allah ya ce? Ya ce wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasili. Haka ne ko? Idan jikin nasu ya jima, sai Allah ya sanya mala'iku su juya su wancan gefe. In wancan gefe ya yi abin nan, sai a juya su wannan gefe, sai da aka yi shekara 300 a kwance haka. Don saboda inayan da Allah ta'ala ya musu. Amma gaba ɗaya da suka tashi suna tsammani sun yi ini ɗaya ne ko kwana ɗaya. Wannan yake nuna maka cewa akwai tashin kiyama. Ko ba komi, yanzu nan wani bacci zai ɗauke shi a nan, zai yi maholki, kura ya biyo shi, har ihu yake yi. Ya yi birim ya tashi, ya samu kansa a cikin masallaci. Idan ya ce ya ga kura, za ka ce karya ne a cikin maholki? Ai za ka gaskata shi. Tunda kai ma haka ɗin yana samun ka wani lokaci, wani abu ya bi ka da gudu, kowa ya gudu, ka kasa guduwa, ya danne ka kana ihu, ba wanda yake jin ihu. Ko ba haka ba? To yadda kake gani wa'annan abubuwa a cikin maholki, ka kai mamaki, haka kiyama yake. Dan wasu suna cewa za mu zo akan azaban kabari. Ya za a ce azaban kabari, ai hankali ma baya amsa. Kai ga kabarin nan siriri nan, ya za a yi a tashe ka? Su mala'iku da za su zo da sanduna, ya za su yi su tada wannan sanda a cikin wannan kabari dan ƙararrami alaka maka? To wannan kiyasta shi ne da hankalin bil adama, wanda hankalin bil adama bai kai ɗaya cikin 1000 na daga cikin taskokin ilimi da Allah yake da shi ba. Yas'alunaka 'anir ruhi, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Shi ma yanzu kai misali ga waɗanda suke bacci a ɗaki ɗaya suna bacci. Wani ya hau jirgi a cikin ɗaki fa yake kwance fa. Ya hau jirgi ya je Singapore, ya hau jirgi ya je America. Ina fata an fahimta, ya haɗu da shugaban America, ya naɗa shi abu kaza. Wannan kuma yana cikin kasuwa, wannan kuma yana cikin taxi, wannan kuma ya je gidan matarsa, wannan kuma duka a ɗaki ɗaya. Kuma kowa ya tashi ya ba da labari, kuma kowa zai gaskata. Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
To Allah ya fi ƙarfi. Yanzu bari in ba ku misali ƙwaya ɗaya. Manzo Allah lokacin da aka yaƙin wanda aka kashe Ja'far ibn Abi Talib da Abdullah ibn Rawaha, mutanen da guda uku, akwai Abdullah ibn Rawaha, akwai Ja'far ibn Abi Talib, akwai na ukunsu wanda Khalid bin Walid ya ɗauki a tuta.
Na'am.
To a daidai lokacin manzon Allah yana zaune bisa mimbarinsa a Madina, inda ake yaƙin ya kai kilomita 2000 da wani abu. Manzon Allah sai ya yi kabbara, ya ce Allahu Akbar. Sahabbai su yi kabbara, ya ce sun kashe mun komanda wane wane, wani wane ya ɗauki tuta.
Wancan ma an kashe shi, wane ya ɗauki tuta? Wancan ma an kashe shi, wane ya ɗauki tuta? Da Khalid bin Walid ya ɗauka sai ya ce, an kashe komandodi na guda uku, sai saifu min suyufillah ya ɗauki takobi, shine Khalid bin Walid. Daidai lokacin Allah Ta'ala ya ɗauko foton yaƙin da ake ya aje shi a gaban manzo Allah, yana kallo yana ba da labari. Misalin shi a yanzu shine za a yi wani abu a wata ƙasa, a ɗauke shi live and direct. Bari in ba ku misali, tunda yawancin mutane shine suka damu da shi. Ball na Barcelona da Real Madrid. Ko ba haka ba? Su Messi suna sa ƙwallo. A Spain ake yi live, kana kallo sa a Madina. Wai, kana kallo sa a Diffa. Ina fata an fahimta. Kaga a wancan lokaci idan aka faɗa maka, sahabbai ba su, kawai sun yi imani da abin da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa ne. Amma a wancan lokaci wani irin tahalil za ka yi wa mutum har ƙwallon mutum ya ɗauki wannan abu? Amma a yanzu idan kana da wannan waya, za ka iya shiga Skype, za ka iya shiga Tango. ‘Ya'yanka suna America ko suna wata ƙasa, kana iya kallon su suna magana, kana magana. Yanzu karatun da muke yi a Malaysia, wato address na Skype gare mu, kana da number na talibi, kana shiga website ɗin, ka shiga, ka sa number ka a buɗe maka, ka shiga timetable ɗinka, ka duba abin da me salle, numéro salle ɗin da kuke da kur, ka danna, zai nemi numéro secret ɗin ka sa, yana budewa, wallahi kana ganin ga malam ga almajirai kai tsaye, su kuma suna kallon ka a écran. Duk bayanin da malam zai yi kana ji. Idan baka gane wani abu ba, kai tsaye za ka rubuta tik, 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 ka ce baka gane wannan abu ba, kuma zai bayyana a écran ɗin. Kowane écran yana da number kuma yana da sunan ɗalibin. Idan bai zo ba, za a ɗauki absence ɗinsa. Haka duniya ya ci gaba. Ina fata an fahimta. To, a yanzu idan ka ma mutum wannan bayani, zai fahimta ko ba zai fahimta ba? Zai fahimta. Amma a wancan lokacin fa, babu alaman yi ma mutum tahlili. Ina fata an fahimta. Saboda haka wajibi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Allah Subhanahu wa Ta'ala idan ya kawo wata kissa, ko ƙwaƙwalwarka ta ɗauka ko ƙwaƙwalwarka ba ta ɗauka ba, haka take. Ko ka yarda sun yi shekara 309, shekara 300, ko shekara, ko ka ce ba su yi ba, haka take. Daga cikin tahlilat ɗin da malaman zamani suke yi, akwai abin nan waye, Ustaz Doctor Zughlul Najjar, babban malami ne, farfesa ne akan abin da ya shafi ainihin wato ilmul falak, me ake cewa, ilimi na sararin samaniya, astronomy ko? Ilimi na astronomy. Farfesa ne akan wannan ilimi kuma ya yi karatun addini. Yana da littattafai da dama akan wa'annan matsaloli. Za gani abubuwa na kimiyya da ake yin bayani su har yanzu akwai inda ba su kai ba wallahi. Ilimin namu ne muka kwanta muka ce ba kyau. Wasu suka je suka yi karatu. Kuma yanzu muke bibita mu je mu ɗauko ma, shi ma ake ce mana bai yi ba. Ba haka nan ba ne? Yanzu ka duba ilimin likitanci. Gaba ɗayansa ya fito ne a hannun malaman musulunci. Kuma gaba ɗayan turawan mulkin mallaka sato littattafanmu suka yi, Allah ya isa. Wallahi tallahi. Yanzu ko na kwanan baya Timbuktu ɗin nan, kun san da cewa yau shekara kusan 20 baya an kawo wani projet. Projet sun zo suna ƙofa wa'annan littattafan, sai da suka yi fiye da shekara 10 suna aiki. Sun zo da niyyar taimaka wannan maktaba ɗin. Sai da aka ƙofa aka ɗauka dukkanin littattafan. Yanzu da aka tada yaƙi, farko inda suka zo suka fara bugawa shine wannan babban maktaba ɗin. Suka ɗauki littafin da za su ɗauka, suka ƙona wanda za su ƙona. Suka ce 'yan ta'adda ne suka ƙona, don saboda kada ku falka wata rana ku ɗauki wannan littafi ɗin ku ci gaba. Amma wani ba da ma labari.
Ai, 'yan Ansaru Sunna sun ƙone mana maktaba. Wawa. 'Yan Ansaru ina sunna, tare da cewa mu ba ruwanmu da abin da wa'annan mutane suke yi, ba mu yadda ba, ba shine musulunci ba. Musulunci ya baka dama ka zo kawai ka yaƙi ɗan uwanka musulmi ka kashe su? Wannan ba musulunci ba ne. Ina fata an fahimta. Ban ma goyon bayan su, amma ba su suka ƙone ba. An yi shi ne da niyya. Allah ta'ala ya taimake mu. Kuma mu ƙasashen mu dukkan abubuwan da muke yi a ka ne. Ka san abin da Bare-bari suke can ganji mundu. Ina fata an fahimta. Wato idan ka haddace a ƙirjinka, in ka mutu sai ka tafi da iliminka. Wallahi yanzu ba akwai Idris Alauma ba, wanda aka sa lycée Diffa sunansa? To tsakaninku da Allah, waye zai bani tarihinsa, wanda zai bani référence na littafi guda uku a cikinku? Tarihin Idris Alauma. Ina cikin karatu wasu littattafai sai na ga address ɗin wani professor a jami'an Umdurman a Sudan. Akwai ƙanina yana karatu, na ce to ga sunan wani malami wane wane, dan Allah ka je wannan university ɗin ka ce mishi ina so ya bani numbansa. Kuma haka aka yi. Ya je ya samu. Ka san wani littafi gare shi? Littafi ne gare shi akan Idris Alauma da yadda ya yi ƙoƙarin watsa musulunci, yaɗa musulunci a cikin rayuwarsa da mulkinsa. Littafin da ya kai shafi kusan 2000 da wani abu akan Idris Alauma. Na samu numbansa, na ce na ga littattafi, na ga rubuce-rubuce ka akan Imbratoriya na Borno da kuma Idris Alauma da kuma Imbratoriya na Kanem na Chad da sauransu. Na ce ni yaro ne, ina karatu a Jami'ar Islamiyya ta Madina, ina wancan yanki shine yanki na, ni ma na fara rubuta wasu bahasosi a kai, amma da na ga rubuce-rubucen ka na ce ba zai yiwu ba in ci gaba sai na samu wasu littattafai, ina buƙatar wasu littattafai daga cikin abubuwan da ka rubuta. Wallahi sai da ya rubuta min littafi ɗaya bayan littafi, littafi ɗaya bayan ɗaya, yana magana akan tarihin Borno da ƙasashenmu kewayen nan, littafi 25. Kuma wasu littattafan wallahi sun fi shekara 1000. Shekara 1000. Ba na manta littafi na farko da ya rubuta, wanda ya rubuta ya mutu ne shekara 292 bayan hijirar manzon Allah. Yau muna shekara 1435. Wato sama da shekara 1100 kenan. Al-Yaqubi ya ce, ya mun alƙawari, ya ce kowane littafi in kake so ni zan yi ƙoƙari in nema maka. Ya ce muna so yara masu tasowa su kula da wannan abu. Ya ce kuma in kana so ka yi ƙoƙari ka rubuta min khutta. Ban san khutta a Faransanci me ake cewa ba. Khuttatul bahs ka tura mini in jajjara maka sai ka fara rubutu a kai. Saboda shi farfesa ne, ustaz doktor ne akan wannan matsala. Akan wa'annan tarihi, abin da ya shafi tarihi na musulunci, musamman kuma yanki na Borno da abin nan. Ya ce ka yi ƙoƙari ka yi rubutun ka. Yanzu dai na ɗauki website ɗinsa, na ɗauki email ɗinsa, ina da number waya sa, muna jituwa. Ya ce in ya zo Madina in Allah ya yarda zai neme ni. To yanzu mu muna so wai karatun da muke ban ma so ya tsaya ga wannan ko wannan. Ina fata an fahimta. Mu muna buƙatar mu rubuta aƙidunmu, mutanen da za su zo shekara 1000 baya su san cewa mu ahlus sunna ne. Yadda muka zo muka iske mazaje da suka mutu shekara 1000 gaba, wanda suka wuce sun rubuta aƙidunsu sun bari, irin su Imam Malik da sauransu. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala ya ce wa qawluhu wa ma takunu fi sha'anin, baka cikin wani lamari, wa ma tatlu minhu min qur'anin, baka karanta littafin Allah ba, wala ta'maluna min amalin, ba za ku yi wani aiki ba, illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Face mu muna shaida, muna nan a gurin da lokacin da kuke aiwatar da wannan aiki. Saboda haka duk aikin da za ka yi, kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon ka. Saboda haka ka yi shi a tsari da kyakkyawa, kuma ka ɗauke shi kamar shi ne aikinka na ƙarshe. Na fata an fahimta. Ya kawo dalilai na Alƙur'ani, ayoyi na Alƙur'ani daban-daban. Sannan zai kawo dalili na asali na farko, al-Islam da al-iman da kuma al-ihsan, dalilansu a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa dalilu min as-sunnati, ya ce dalili a sunnar manzo Allah, hadithu Jibril.
Hadisin Jibril al-mashhuri, wanda kowa ya sani. An Umar radiyallahu anhu qala, Sayyidina Umar ya ce, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawmi. Wata rana muna zaune da manzo Allah alaihi salatu wassalam, idh tala'a alaina rajulun shadidu bayad thiyab. Sai gashi wani mutum ya bullo mana, yana da tsananin farin tufa, yana da tsananin baƙin gashi. Shadidu sawad sha'r ko? La yura alaihi atharu safari. Ba ga alama matafi a jikinsa, ba ga alama wahala, ba ga alama gajiyawa. Ina fata an fahimta. Ba ga alama yayi dogon tafiya. Wala ya'rifuhu minna ahadun, ba wanda ya san shi daga cikin mu. Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sanda ya zo ya zauna manzo Allah alaihi salatu wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ya zo ya jingina guyoyinsa guda biyu ma guyoyin manzo Allah, wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi, sai ya aje tafi hannunsa akan cinyansa nasa. Wa qala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga daga nan akwai darussan da za a ɗauka kafin a shiga cikin gundarin tambayoyi da yi. Shine malamai suka ce, musamman Imam Malik daga cikinsu, wanda yana daga cikin waɗanda suka fi koyi da wannan sunna. Imam Malik idan zai fito karatu, yana da majalisi na koyar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya shiga ya yi wanka, ya yi kwalliya, ya sarce gemu, ya sa kaya mai kyau, ya fesa turare. A ce ina za a? Sai ya ce zan je ne in koyar da hadisi manzon Allah. Wani kuma in zai zo makaranta dugun-dugun zai zo. Ko ba haka ba? Ana ganin zama a cikin daudan ma wani waliyantaka ne, wani addini ne. Ƙazami yaushe ya bauta wa Allah ya samu jin daɗi? Ƙazami yaushe kai ƙazami za ka bauta wa Allah? Ka zo ka tsaya da babu ma ƙazami irin mashayin taba. Allah ya sha taban nan, ga wari a hannu, ga wari a bakinsa. Ya zo ya tsaya maka a sahu, kai ba a gaban ka fita ba, mala'ikun da suke tare ba suna cutarwa, suna cutuwa da wannan wari. Kuma abin mamaki, ko da ya shafa turare fa sai an ji wannan wari. Ndo zo, zo, na da. Ina fata an fahimta. Kuma kai kwana 3 ba kai wanka ba, kana kukur kukur sama gamu. Daga an yi magana a ce ai waliyi ne, ai waliyi, waliyi. Ba ka ci abinci mai kyau, wai zuhudu. Zuhudu shine ka samu kaza gashashe mai kyau ka narka don ka bauta wa Allah da kyau. Amma sai ka bari fura fura ya yi tsami yana bil bil bil. Tukuna za ka sha wai saboda tsoron Allah. Dan Allah, ina aka taba gani hadisi haka? Addinin musulunci yana son tsafta. Kaga wannan hadisin Jibril ne ma ya zo a matsayinsa na almajiri. Wato malamai suka ce wannan hadisi yana koyar da ɗalibai idan suka zo ladabi na zuwa makaranta a ɗauki karatu. Wato idan ka tashi makaranta ya zama to kayan da za ka sanya ba dauda. Amma ka zo makaranta dugun-dugun, wanda ka zauna a cikin gefen sama yana kowa yana ya kama jiki da kai. Ka dai gani ga almajiri ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka zo sai ka yi zama na ladabi. Ina fata fahimta. Kaga da ya zo sai ya zama, ya sa a kobirinsa a ƙarƙashin cinyarsa, ya zauna kan kobirinsa, sai ya ɗau tafi hannunsa sai ya haka, kuma da ihtirami sai ya ce, "Ya Muhammad." Ina fata wani zai zo tun daga, "Malam, malam," wai shi yana da tambaya. Ba ladabi, ba ladabi. Daga nesa zai kwala maka kira. "Malam, wallahi ni na riga shi." Kai shiru, ni da na riga. Duka wannan ba abin nan, ba ladabi. Ana so mutum ya zama yana natsuwa. Dan abin da kake tambaya, idan an baka amsa, yana gyara maka rayuwarka na kiyama ne, ba rayuwarka na duniya mai karewa ba. A'a, zai zama to sanadiyya ne na ka shiga aljanna, saboda ka kai ladabi. Dan wannan hadisi ma wasu malamai suka ce, wato Jibril ɗin ya faɗa ne farko farkon musulunci kafin a hana mutane su kira manzon Allah da sunansa. Kaga Allah ya saukar da aya ya ce, "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum." Ai kaga wa'anda aka saukar da wannan aya akan su sune wa'anda Allah ta'ala ya kawo labarin su a cikin suratul Hujurati. Innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la ya'qiluna. Mutanen ƙauye ne suka zo aka ce ina annabi, aka ce ya shiga ya kwanta. Ya shiga ya kwanta, eh to gaskiya mu muna da buƙata. To ka san wanda za a yi, kai ka je ƙofar gidan matarsa wannan, ni ma in je, ni ma in je, ni ma in je, mu kwala mishi kira. Ai ya ji kiran mu ya fito. Kowa ya watsu haka, sai suka dinga ce, "Ya Muhammad." Sai Allah ya ce wa'annan mutanen ba su da hankali, wawaye ne. Allah, aktharuhum ba su da hankali. To wanda bai da hankali ba wawa ba ne. Saboda bai kamata a kola manzo Allah kira a ce mishi ya Muhammad ba. Dan Allah ma bai kira shi da wannan sunan ba. Allah idan zai wa manzo Allah magana sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu. Na fata an fahimta, ya ayyuhan rasulu. Ko wata sifa daga cikin sifofinsa, ya ayyuhal mudassir ko ya ayyuha al-muzammil. Amma ba zai kira shi ya Muhammad kuma ya bar magana ba, sai dai ya bayar da labarinsa. Saboda yana da kima a wajen Allah, yana da daraja a wajen Allah. Dan shi yasa ya hana kuma ka ku ce mar ya Muhammad. In kuna so ku kira shi sai ku ce ya manzon Allah, ya annabin Allah, ya Rasulullahi, ya Nabiyallahi. Sai ya ce akhbirni anil Islami, ka ba labari akan musulunci. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-islamu, abin da ake kira musulunci shine an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, shi kuma Muhammadu manzo ne na Allah. Wa tuqima sala, ka tsayar da sallah, wa tu'tiya zakka, ka bayar da zakka, wa tasuma Ramadan, ka azumci watan Ramadana, wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila, ka je ka ziyarci ɗakin Allah idan Allah ta'ala ya baka ikon zuwa. Ina fata an fahimta. Qala sadaqta, ya ce kai gaskiya. Fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakinsa. Yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayansa kuma yana gaskata shi. Kai ka ce tun daman ya san amsan abin da ake bayarwa, kuma ya sani Jibril ne. Na fata an fahimta. Qala fa akhbirni anil imani, ce ka ba labari akan imani. Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi. Kai iman da Allah da mala'iku Allah da littattafansa da kuma manzanninsa da kuma ranar ƙarshe da kuma ƙaddara na alkhairi da na sharri gaba ɗaya ya zamanto kai imani daga Allah yake. Qala, sai ya ce sadaqta, kai gaskiya. Qala fa akhbirni anil ihsani, ka ba labari akan ihsani, kyautatawa. Qala, shine ya ce an ta'budu Allah, ka bautawa Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ga Allah din. Fa in lam takun tarahu, idan ba za ka gansa ba, fa innahu yaraka, ka san da cewa shi yana ganin ka. Qala fa akhbirni anis sa'ati, ya ce ka ba labari akan tashin kiyama. Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambaya bai fi matambayin sani ba. Ina fata, menene mafhumin wannan magana? Shine mi? Ban sani ba. Ina fata an fahimta. Kuma wannan yana koyar da malami, idan aka tambaye ka abin da baka sani ba, kaka yadda ka bayar da fatawa akan kuskure. Ka ce ai ni yanzu abun kunya ne a tambaye ni wani abu a ce ban sani ba. Dan shi yasa wallahi karatu a ƙasar Saudiya yana ba wa mutum wani nau'i na tawadu'u bi sifa amma. Wato daga ciki za gani malamin da yake karantar da ku yana kuraci, yana busa hanci, shi doktor ne, pa, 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 pa. Kuna fitowa makaranta, in kun ka zo masallaci, shi ma ya zo ya zama almajiri, ya zo ya sa littafi. A gaban malami ɗaya za ku ɗauki karatu. Ina fata an fahimta. Kuma ba mamaki wannan babban malami ɗin a tambaye shi wani abu kai tsaye ya ce ni ban sani ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka ba laifi ba ne. Yo, lokacin da aka haife ka, ka ma san Fatiha? Saboda Allah, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum Tashkuruna, ko? Lokacin da aka fitar da ku a cikin cikin mahaifinka, baka san komai ba, jahili ne, tintirin jahili, ko Fatiha baka iya ba. Daga baya Allah ta'ala ya sanar da kai wasu abubuwa. Yanzu dan ka zama malami sai a tambaye ka abin da baka sani ba, ka daura mutane akan jahilci, akan kuskure, dan dai ka a ce maka baka sani ba. To duk duniya a je a watsa mana a ce ban sani ba. Wani abu ne in yi ƙarya akan addini in ce Allah ya kama ni? Allah ta'ala ya kiyaye. Wallahi duk ku kawo tambayoyinku, in ban sani ba wallahi zan ce muku ban sani ba. Wata matsala ce? Ku je ku tambaye Malam Salisu, in ya sani ya gaya muku. In shi ma bai sani ba ya tura ku wajen Malam Attahir. In abin ya fi ƙarfin ku, ku je can gaba akwai malamai waɗanda suka fi muku, tambaye su. In ma ya ci tira ka tambaye Shehu Google. Babban malami, wani babban malami ana ce mar Google. Ko ba haka ba? Sai ka rubuta tambaya, ka ce gashi, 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 kana bugawa zai kawo maka fatoyi na malamai daban-daban. Ba wata matsala ba ce. To muna duniyan Google kuma ka ƙi sa yaronka makaranta ya tashi jahili bai iya rubutu da karatu ba, ai ka zalunce shi. Sai in ya tashi ma Allah ya isa. Yanzu ana zama a zamanin salula mu gashi écran tactile. Akwai fa yanzu salulan da yake da ƙwallonsa yana da giga wajen 60. Za ka iya sa komi a ciki, kominka. Littattafai na makaranta da kake karatu da wanda za ka yi bincike da komi da komi, za ka iya yin bincike a kan wannan abun ka aje shi, in ya so ka sa shi cikin kwamfuta ya fita, ka mayar da shi takarda ya fita. Ba wata matsala ba ce. Yanzu a ƙasashen da suka ci gaba, idan za ka tura mun kuɗi ba sai ka je banki ba. Zan iya baka account number na, ka shiga internet, ka sa account number ɗin ka, ka hawwala mun kuɗi a account number ɗina, ba sai ka je can ba. Kuma ni alert ya shigo mini til-til in duba abin nan salula na, sai a ce mai account kaza kaza ya turo muwa miliyan 100. Shikenan, kuma ni kuma in rufe asiri na, kowa bai san abin da ya zo wa salula na. Ana duniya haka. Ana magana karatu, ku ce karatu haramun ne, ka ai karatu humburu kuya humburu. Wani hauka ne wannan. Allah ta'ala ya taimake mu. Duk abin da yake akwai haramu a ciki, sai a kiyaye daidai gwargwado. Ina fata an fahimta, in ana buƙatar sa. Yanzu Sheikh Islam, Sheikh Usaimin ya yi bayani hatta a cikin wannan littafi, ilimin da ba mu da shi, wanda kuma muna da buƙatansa, kuma yana hannun arnawa, to wajibi ne mu je mu amso. Amma ba kowa za mu tura ba. Kar mu je mu tura Musulmi kuma ya je su maida su su. Ko ba haka ba? A tura mutum wanda yake da aƙida, ilimin aƙida, ilimin komi da komi, ya je ɗauko mana wannan ilimin, sai ya zo ya karantar da mu. Ba na tsammani ko nama alade ka ci, ka yadda ka kai matanka ga gynécologue na mace, ka ce kai namijin zai ma matanka aiki. Ka yadda? Ko ka ci alade ba ka yadda ba. Allah ta'ala ya kiyaye. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Yace ka bani labari alamomin sa to. Idan baka san yaushe ne zai auku ba, ka bani alamomin sa. Kuma ranar tashin kiyama Allah ya ɓoye wa kowa, babu wanda ya sani sai shi. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Ba shi ba, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Sai ce yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, qul innama ilmuha inda rabbi, inda Allah, walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Ba wanda ya sani sai Allah. Amma alamomi kam, manzo Allah ya san alamomi. Daga ciki alamomin ya ce an talida amatu rabbataha, kuyanga ta haifi ubangidanta. Wato kana da kuyanga ka saya, sai ka zo ka kwana da ita, ku samu 'ya'ya, sai kai ka mutu, sai wannan ɗan naka ya zama to ubangidanta. Wasu malamai suka ce ba ma haka ake nufi ba. A zamanin ƙarshe za ka haifi 'ya'ya ne kai ka zama bawa, su su zama ubangidanka. Saboda a madadin su su ji tsoronka, a'a, yanzu abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuma kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
Yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu a jannatul firdaus a'la. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya kawo wa ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kuma ƙarya ya ba mu ikon guje mata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.